Farko dai muna son mu yaba shugaban ƙasa, wato Sanata Bola Ahmed Tinubu, saboda kula da yake da 'yan Najeriya, kula da yake da matasa, kula da yake da ainihin wato ma'aikata. Yau gashi yau ya dawo kan ma'aikata, an sa hannu akan wannan doka wacce za ta daga albashin wato mafi karanci, mafi kankanta da kowane ma'aikaci a ƙasar nan zuwa naira 70,000. Wancan karan an yi na wato ɗalibai, an yi na ɗalibai wanda aka fito da tsari wanda za a taimaka musu akan wato iliminsu. Wannan karan gashi kuma an zo kan wato ma'aikata. Alhamdulillah, 70,000 shine albashi mafi kankanta ga wato ma'aikacin gwamnatin tarayya, haka ma na jihohi ko kuma na wato kamfanoni masu zaman kansu.
Wannan na zuwa a daidai lokacin da matasa ke cewa sai sun yi zanga-zanga. Ku ya kuke kallo? Kuna ƙoƙari kamar ba a ce ba sa ganin ƙoƙarin ku kenan?
Ito ai abin da wato ita gaggawa kullum ana cewa aikin shaidanci. A lamari in aka duba wannan abu da ake ciki yau shekara ɗaya da wannan mulki, kuma shi wannan shugaban ƙasa ya tadda wato abubuwa nauye-nauye da kuma matsaloli waɗanda suna da yawan gaske, kuma tun da ya shigo ba dare ba rana aiki ike ta yadda zai warware waɗannan matsalolin. Yanzu a cikin shekara ɗaya ai sai a ba da dama a gan irin gudun irin takin takun rawansa, saboda a cikin wannan ɗan shekara ɗayan an yi abubuwa da dama. Akwai tallafin ɗalibai da ba taɓa yi ba, akwai ga albashi na an gyara. Kai mu da muke arewa maso yamma an kawo mana hukuma wacce za ta gyara mana ƙasarmu, za ta taimaka wa ƙasarmu, za ta tallafa mutanenmu, wato hukumar nan wacce aka kafa ya sa hannu, wanda da can babu ita. Haka ma can ɓangaren wato kudu maso gabas. To abubuwa ne ga su nan yana ta fitowa da su a hankula a hankula. Tun aka haƙura nan da shekara 3, ni na imani saboda irin wato kudurinsa da niyyarsa yadda ya canza jihar Legas ta zama wadda jiha wacce ake ji da ita ma Afirka baki ɗaya, to haka zai canza Najeriya.
Babban kuna ba shawara a ɓangaren majalisa?
Kwarai da gaske, kullum muna cin bayan shawara. Ai kana yawan gani na nan, muna yawan zuwa nan da abubuwa na majalisa, wato tunanin majalisa mukan zo mu zauna. Kaga mata shi ma tsohon ɗan majalisa ne, ba taɓa samun yanayi yanda shugaban ƙasa dama tsohon ɗan majalisa ne ko tsohon gwamna ne kamar nan karan ba. Saboda haka aiki muke a bai ɗaya da shi, yana sauraron mu, ba ma mu ba, duk wani babba a Najeriya, kai har yaro ma in ya nemi ganin sa zai gan shi ko zai masa bayani. Saboda haka wannan a kwantar da hankali, abu ne wanda za a shawo kan matsalolin nan, ba abu ne wanda za a ce nan take za a yi maganin sa ba, kuma gaggawa aikin shi ne.